Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Me yasa Sadiya Haruna ta shige gaba a bikin G-Fresh? Bana lesbian, Babiyana ta maganta kan hirarta da Bai America. Wato idan kana da data, ba za ka gaji da shan mamakin da ramar 'yan TikTok ba, domin kullum da sabon abin da suke zuwa da shi da kowa bai yi tsammani ba. Domin ko jama'a da dama sun cika da mamakin ganin Sayyada Sadiya Haruna a 'yan gaba-gaba wajen shirya bikin G-Fresh da sabuwar amaryarsa wanda aka yi ajiya.
Da farko dai muna muku marhaba da zuwa wannan biki tamu.
Bikin wane?
Bikin G-Fresh Alamin Kano State Zalmalulu.
Na gode.
Ga uwar mu anan, ga uwar mu anan, eh, ga uwar mu anan. Allah ya taimaki umma.
Ina yini? Ina gajiya?
To ya abubuwa? Ya taro?
Hi.
Na Ladingo. Ladingo, lafiya gida? Lafiya lau Ladingo. Wallahi alhamdulillah. Wallahi mun gode.
Ka daina lili ka.
Ga baban Ladingo. Ga baban.
To Allah sanya alkhairi. Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya bada zaman lafiya. G-Fresh. Ana ta hayya kai ya baka shiga ba.
Za mu yi magana.
To sai da.
Uwar gida.
Asal abaku.
Sai dai kafin bikin akwai mai bakin magana wanda mafi yawancin tsegumin TikTok ke samu asali daga bakin shi, wato Daddy Lola, ya fara yi wa auren na G-Fresh bita da kulli bayan ya yi nasarar tarwatsa wanda ya soyi da Alfa. Inda irin shaguban da ya saba yi ba kama suna, yake bayyana auren ma fa ba albarkar iyaye aka yi, kuma ita kanta yarinya auren ta biyu da ɗa ɗaya, sai da ta gama tambaɗewa kafin ta lallaɓo ta zo ta nemi G-Fresh ɗin ya aure ta. A cewar sa, iyayenta masu nuna ba da yawunsu za a yi auren ba, amma ta kai shi gurin ƙawan mamanta, wacce ita ta shige gaba aka yi komai, hatta waliyan maza samo su ta yi, ba danginta ba ne. Ita ta yi wa kanta komai, aka zo aka yi auren a cewar Daddy Lola.
Da mana biri ya kama da mutum. Haba. Ni wallahi ba na wahalar da kaina wurin binciken tarihi, ina zama tarihi yake zuwa mun. A'a, ashe ta cinyar iska ce. An auro ustaziya, an yi kaza, an yi kaza, yar mutunci, yar kaza kaza, amma kuma uwarki ta ce ba dan yawon bakinta ba auren nan. Ubanki ya ce shi ba zai sa hannu akan auren nan ba. Babu ruwan shi, babu shi, babu ke. Shi kansa sokon kifa shi kai uwar ƙawarki kika kai masa, kika ce ga nan ga uwarki, ga inda abin nan yake. Wato lokacin da ita wancan ta ce ita a'a ba da ita za a yi abin nan. Excuse me. Ko shi ne min yawa. Baran ba ku labarin da kyau da za ku gane. Lokacin da ita wancan ta ce ita ba da ita za a yi wannan tambayelan ba, gidan giya babu kofi, ba da da wannan abin ba, ta cire kanta daga ciki kawai sai wannan Janet, oh, alhamdulillah. Sai wannan Janet Talau ɗin ta shigo cikin zance. Tana shigowa ta zo ta har garin Kano ta ce ita fa a tafarfa ta gan shi fa ta gani ta ji shi take so, shi take so ta aura. Ku yi haƙuri da ni. Ko shi ne min yawa. Ta ce ita fa shi take so ta aura. Ce shi take so ta aura, a ta zo mishi da siffan na tsatsiya, ta ce iyayenta duk sun amince kaza da kaza, iyayenta suna gari kaza da kaza da kaza da kaza, ga nan ga zance ga magana. Shi ko ya rude irin ya samu yar babban gida, irin yar mutunci, yar kaza. To ashe uwarta da ta dinga shafe shafan kai, kun tana wata uwa mai shafe shafan kan nan, to ba uwarta bace, uwar kawarta ce. Uwarta tana garin, in faɗa? Tana garin Jalingo. Ita ba yar can inda aka ce ita yar can ɗin bane, ita yar Jalingo ce. Aurenta biyu, aurenta na farko a Adamawa ta yi. Aurenta na biyu kuma a Jalingo ta yi, sunan garin mutum biyu. Ɗanta kuma guda ɗaya.
Bayan ta rabu da mijinta, ta dawo take yawon tangal tangal, take yawon ta zubar ɗinta, take yawon faranti, take kasa abubuwa a faranti, take yawon titi titi. To ta ce za ta aure wannan gaban, babanta ya ce gaskiya shi dai in dai a aure ne wannan gaban bai masa ba, amma kuma shawari guda ɗaya zai bata. Idan ta ganin ta ji ta ce shi take so, falillahi alhamdu, tunda yanzu ita ba aurenta na farko ba ne, ba aurenta na biyu ba, wannan aurenta ne na uku. So don haka shi ya sallama, sallamammiya ce, ya sallama duk abin ta ga za ta iya da ra'ayinta, ya ta yi ra'ayinta, amma shi ba da yawun bakinsa za a yi ba. Da haka jama'a, ku shafa kuraminku, duk wannan auren a bariki aka yi ta. Uwar da ta fito su Musa, uwar da ta danga wannan shafe-shafen kan ba uwar ta bace, ba da yawun uwarta da ubanta aka yi auren nan ba. Ita dai uwa ta ce babu ruwanta har abada, abadan auren nan bai mata ba, ta bukatan wannan a cikin zuri'anta. Ita kuma ta ce ciya kwararriya yar kwatas da baban ya ce shi babu hannun shi a ciki, ta nema waliyanta, ita nema makanta waliyanta, makanta uwa, ta makanta madaukiya, ta makanta komai da komai, ta damra makanta armi. Na faɗa a samun gas. Duk wanda ta ce uwar ta madam ne mahari a coci. Kuna nan tana nan tana simi simi, macijin tsari Kano ke tana nan kaman wawiya kaman gwala, wallahi ta fi shi wayo. Na rantse ko muna nan a nan abu da za ku ce na gaya muku, ta fi shi wayo. Ita da ta ci albarago, ta ci tafa, ta ci mai mujiya. Kaka take kallon dan kutuban buran uba. Shi ga gaula ko sarkin maula door to door. Na faɗa a samun gas, wayyo Allah. Idan kuna buƙatar wasu sauran labaran, ku bi na hankali, duk zan sake muku komai da komai, dan akwai jaridodi da kusan komai akai ba suna da yawa. Ta faɗa iske.
A dai cikin irin bayanan nasa ya bayyana tsohon matar G-Fresh ɗin Sadiya Haruna ɗin ma ana zaton tana raɓe-raɓen za ta dawo masa, wanda kuma Ilai ba da jimawa ba da yin wannan batu sai aka hangi Sadiyan da G-Fresh ɗin a supermarket ta saka face mask. Kafin kuma a gama wannan mamaki sai gani aka yi ta zama amara ƙirjin biki a shagalin bikin da G-Fresh, lamarin da ya ƙara ɗaurewa mutane kai.
Oh, me zan gani haka? Ya yi aure, ta yi aure, kuma ga su tare. An dare haska. Jiya ina kan karanta labarin da na ga wurin da wai ashe har yanzu babu tabbacin auren ta, shi ma yanzu gashi babu tabbacin auren, sai kuma ga suna a wurin in ka duba wannan paragraph nan da yake page 4 a daidai wurin za ka karanta: na ya aure, ina da miji, shi ma ya sake wani aure, amma yanzu aure yana tangal-tangal, shi ma aurensa yana ɗan tangal-tangal. Muka sake haɗuwa, muka jone, muka shiga cikin inda ake supermarket, muka shiga cikin mall, muka ɗan yawo a wani gari da ake kiransa, kuma kun gane. In na zo na yi magana a nan sai ku ce da cewa aure ne, ana daraja aure, aure kaza kaza kaza. Haka aka ce a killace auren, haka manzon Allah ya ce a yi auren, haka Allah ya ce a bi dokokin auren, haka aka ba da daidai inda za a yi auren. Idan baka kawo auren ka social media ba, babu wanda zai taya ka tereren bankada da shi. Duk abin da aka kawo social media is for everybody. From the beginning ka riga da ka saka komai da kuma a social media. What did you expect from we online in-laws? Dole duk wani abin da ke tafiya cikin auren, will need to talk about it. Ka table mana issue ka a table and you don't want us to discuss about it. A ka sa mutum a gaba a tsara. No, it's not like that. Shi ma manzon Allah bai ce ai wasa da aure ba, bai ce a zo ana shafe-shafe ana kiss kiss. Shi ya ce ma aure abin a killace shi ne. Matan mu daraja su, mu ji kishin su, kar mu bari su bayyana a duniya. Yanzu ka zo ka bari matanka ta bayyana, ta zo wani ya ga tana da katin duwawu, ko ya ga tana da hips, ko ya ga tana da nonuwa sosai, ya je ɗauki hoton ta, ya je dinga masturbation fa, istimina'i nake nufi. Kaga to zunubi akai. Akwai wanda suke haka, wanda sai su je su yi wasa, sai su ga mata kai ta ba su sha'awa, su rasa inda su je su ta wasa, suna sofi sai sun kawo. To kaga ka me ka ja, balle gashi nan naka nan sai kirari ake tana da manyan duwaiwuka, haka da mutane suke cewa, ne ba su sani ba a cikin novel din. Jama'an cikin novel din haka suke ta cewa naka nan akwai manyan duwaiwuka. Kaga wannan shi ma wani weak point ne da yake sa zuciyar namiji ya ɗarɗar. Matan ku abin a killace su ne. In muka ba ku shawari ku kin muka zo muku in the hard way, ku zo karnukan ku su zo suna mutane haushi. Aka san ni ba na ganin ku, wallahi tallahi ni ne kaɗai mutumin da na kai shekara da shekaru a TikTok, kowa ya sanna, amma kuma ana jin fushin a following ɗina da ba a following ɗin kuma ni ina blocking ma haka bai dame ni ba. Ni ne irin za ka kaje wuri ka ji ana ta na tsane shi, na tsane shi, ban san ka ba, ban san ma kana yi ba. Ooh, On behalf of the online in-laws, to ku gaya mana yaushe ne wani katon zai fito. Na kama angulu tana so ta koma gidanta na tsamiya. To amma gida yake ki kama idda, ki daina aure kan aure. Kina aure da idda akan gidan wancan karan ma haka kika yi. Shi ne wannan ina ganin in ya tafi ya tafi kenan, babu dawowa. Allah ya sa zuciyanka ya kekeshe ka bokari. Kai kai kai, bawan Allah, wallahi on behalf of wannan association of me ake kira ko Manwood zan ce ko Manwood ne ake faɗa ko Brotherhood, kan ce Manwood ku ɗauka yayan kwalake ne ko can ban bariski. Brotherhood is proud of you for realizing your mistakes and for trying to rearrange every mistake. A ku lafiya ta haɗe lita. Akwai labarbaru da a baki na. Kun san Allah idan ka bari na fara kawo evidence haka nan, wani ma an zo ai magana na mutane suna ta mention sunan shi a comment section, sai je maza ya postin video da shi da matan shi. Ewe duniya da tashi magana daga reliable source na samu. Ni da matan na ya waya kuma ina da record din from A to Z. So in ka bani haushi yanzu nan sai in saka a ji halin da ake ciki. Ba wannan pretend da ake soyayya daɗi idan har da ke zane a yi dariya ya rungume rungume, a je kuma gefe a je ana mata dakan sakwaran Lagos. Ina haɗi a samun gas ta haɗe lita kai.
A ƙarshe ma dai, a cewarsa ita ta siyi gado da gas da sauransu, iyayen amarya ba su yi mata komai ba, tunda ba da yawunsu aka yi ba, wanda Sadiyan ce ta yi komai. Sai dai ya bayyana ba shi da tabbacin dawowar Sadiyan ga G-Fresh ɗin da sunan soyayya, amma yana nan yana bincike.
What goes around comes around. Yanzu ku za ku bar yan ku su dinga tambilin da ake yi. Za ku bar yan ku su dinga tambilin nan da ake yi, abubuwan da ake ta yi, irin ku ga irin wani rayuwa kamar rayuwar dabbobi. Rayuwar da ka san kamar karnuka suke yin shi. Yanzu wai da duk irin abin da suka faru, da duk wasu abin da suka faru suka wuce a baya, a yi bidiyon gidanka a tozarta ka, a nuna ma duniya ce dubi inda kake kwana. A je nan a je a tsine maka albarka, a je ƙasa mai sarki a tsine maka. Ba ganin wai daga ƙarshen ta yanzu ita ce ta siya gado, ta siya gas na sabon aurenka. To even sum it up ma ba shi ba ne ma matsalan da ya fi damuna. Wai yanzu angulu ne take so ta koma gidanta da tsamiya. Wai angulu ne take so ta koma gidanta da tsamiya. Abin nan sai da ni salati ina kwance haka da aka kira ni, sai ne diris na gagara tashi in miki. Kai abubuwa ni ne su suka yi, su suke abubuwan nan na san duniya, amma ni ne gaba na yake faɗuwa, nake jin wani iri da irin rayuwar da aka koma. Omo, in an taba ku ce a'a kaza, an masa hasada, an masa baki. Yanzu ku abin da suke irin ya muku daidai, irin normal ne? Kai ɗanka zaka bari ya irin wannan abubuwan, ko ƴarka zaka bari ta dinga wannan tambayelan gidan giya ba kofi? What a disgusting lifestyle. To Allah dai ya kyauta. Namu ido. Da what goes around comes around. Abin da suka yi ne, abin da suka nuna, what they are dishing out shine ake Allah yake kare musu da shi on. A'a, da duk inda ya ba da, ku duba lokacin da aka yi wancan bikin na baya da wannan bikin, ganda wannan bikin it's so empty. Da gara ma da ba yi shi ma da yafi. Kai, what a life. Ni dai an tsane ni saboda faɗan gaskiya, amma kuma dole zan yi magana. An tsane ni ba a suna saboda na faɗan gaskiya, amma dole zan yi magana. Na bar kula. To wa yake ma zancen mata gado? Gaskiya kuna bani mamaki. Taɓi. Kuna bani mamaki, kuna bani mamaki. Wa yake zancen gado? Wa yake zancen mata gado? Matan da aka je aka nuna gidaje akan za a kama haya, aka ce gida miliyan 1 da wani abu. Ya ce da cewa idan dai ba za ta zauna a wannan ɗakin da yake zaune ba, ta bar auren. Me kuke faɗa? So say me una stay there, me find where una. I go tell una the truth and una go come see am with una koro koro eyes. I no go lie give una. Na wetin dem choose for their self. Sunnan manzon Allah suka dinga mai da shi shiririta, sai kuma mu bara mu yi magana ba. I'm allowed to speak of freedom of speech a Nigeria. No call anybody name. Na the novel come with the story. Labarin da yake cikin novel din kenan fayo fa. Akwai sauran abubuwa ma, amma wancan din shine ban da assurance akai. Na zancen angulu tana so ta koma gidanta da tsamiya, wannan ban da assurance akai, amma ina kan investigation and I will let you guys know.
Kuma dai menene sabuwar alaƙar Sadiya da G-Fresh akwai ayat tambaya, domin sanin kowa ne Sadiya ba ta jiwon banza. Duk inda ka ganta abu ne mai yiwuwa akwai mission ɗin da take so ta cimmawa. Sai dai fatan Allah ya sa mu ji alkhairi. Amma abin tambaya, wani miji ne zai bar matarsa tana yawo da tsohon mijinta kuma ta shige gaba kan shagalin aurensa?
Anya auren Sadiyan ba a yin tambaya kuwa? In wani ne aiko bikin ma ba zai barta ta je ba, ballantana ta shige gaba wajen shirya shi. A ɓangaren Babiyana kuma da Waye America da suka yi wani live da bai wa duk wani mai sauran imani daɗi ba, inda a cikin live ɗin Waye America ya tabbatar da zai iya zina da wacce ta haife shi. Ita kuma Babiyana ta bayyana ita 'yar lesbian ce. Babiyana ta fito ta yi ƙarin bayani. Babiyana ta bayyana cewa ita fa wasa ta ɗauki lamarin, kuma tana ɗaukar Waye America a matsayin wanda bai da cikakken hankali. Inda da je yana live da wasu 'yan mata, yana musu tambaya ko sun taɓa zina da 'yan uwansu na jini. Shine ita kuma ta shiga take masa waccan tambayar, inda ta biye masa aka yi ta shiririta. Sai tashi ta ji ana cewa ta ce ita 'yar lesbian ce. Duk da ta faɗa a hirar, amma ta ce ita da wasa take, ta yi hakan ne don ta sauke shi daga live ɗin.
Ce ka taɓa cin uwarka ba duk a abin nan da ake, sai dai su ka sa su su rinƙa yi, ka gane? To ai ni ina so
To ai saurare da ki ji mana, ai ni ba a duniya ba.
za ka iya cin gindin uwarka a falon ubanka shine nake
Ba wanda ba zan iya ci ba, da nawa da naki duka zan iya haɗa wani.
A'a, ai to ni so nake kai makura a iskanci ne, ka gane?
A'a, to ba gashi na faɗa miki ba, na baki ansa yanzu, tambaya ba kika yi. Kuma ke kina ta karya dokar nan gidan.
Tsakani da Allah za ka iya yanzu misali idan
Kina ki bari ki ga mun gama miki tambayoyi sai ni ma ki mun. Kai.
babarka ta baje maka gindinta za ka ci tsakaninka da Allah.
Ai ba baba ta ba, ko baba waye ta baje mun sai na ci.
Ni fa wallahi wai ni gaskiya na rena iskancin ka ne, ka gane?
Ba gashi na fa baki ansa ba. Wace ansa kuma ke so in baki ba?
Wallahi ni na rena iskan.
Ba ai shine na ce ba mata ba, dukkan aka babaje mun.
Yanzu dai tsaya in saka tsaya in tsaya in A'a, ni dai uwata ba ka samu cin ta ba, amma ni dai ƙarshen iskanci, ƙarshen iskanci ina son
Tawa da taki da kowa ta baje rage ci duka a lokaci da in cinye. Wallahi sai na ci ta in dai ta baje, dai ba ta baje mamaki. A ba tambaya kike mun da baki ansa. Da dan malele da marki wanda kika fi so, ma'ana lesbian ko kuma a'a TV?
Hawa, ai ni duka haɗe su nake yi in gaya maka.
Oke, duka kina ci. To saurare ni mana, saurare ni, saurare ni.
Mm, mm.
Idan kina yin dan malelen, wani irin style kike yi ke da macen da kuke yin dan malelen?
Haushin kare nake yi ni.
Oke, haushin kare, ba ki yin scissors?
In a'a, ce min kai wani irin kuka fa nake yi fa.
Oke, to tsaya. Yanzu yi min kuka guda biyu. Idan namiji na ya zira miki bura yana cin ki, kin san mace tana iyo. Yi min iyo guda biyu.
Woo woo!
A'a, haba mai wuwu sai ka ce haba wuwu sai ka haba.
Na ga wani screen record da yake yawo yau da safe a kaina da Y America. Ina shiga TikTok cikin dare, na tashi daga bacci wurin ƙarfe 2, sai kawai live ɗin shi sai ya zo min. Da ya zo min sai na tsaya ta sama, sai na ji yana tambayar wani yaro. Yana ce masa zai iya kwanciya da ƙanwarsa a gaban babansa a falon babansa. Sai na ji zuciya na ya sosa saboda iyaye ba abun wasa ba ne. Sai na shiga live ɗin, sai na ce ya ɗauko ni. Sai ya ce shi lallai ba zai banni na yi magana ba har sai na tsaya na saurare shi ya mun tambayoyi. Sai na ce to ba damu. Sai yake tambaya ta me yake faruwa har na yi masa ihun kare, because I was just catching cruise. Ni ban ɗauke shi serious ba. Saboda ni ba na ganin Y America a mutum mai hankali. Saboda duk mai hankali ba zai tsaya yana wannan shirman ba a rayuwarsa. Ai mu yanzu mun riga mun zama dattijan TikTok. In muka ga wani yana abin da ba shi da kyau, zaka iya shiga ka je ka gaya masa magana. Sai ya ɗauko ni, da ya ɗauko ni shine yake tambayarsa, sai na kawar da wancan zancen, sai na ce ni ka bari in tambaye ka. Sai ya dakata min, na tambaye shi. Na ce kaman kai ne a ce maka zaka iya kwanciya da uwarka a falon ubanka? Ya ce tabbas zai iya. Da na mai wannan tambayar na gane bai san darajar iyayensa ba, bai san darajar kansa ba, to me yasa zan tsaya ina ma magana da shi? Sai na ce to ina maka fatan alkhairi. Na ce ban ji daɗi ba da aka zane kan nan, amma dai ka riƙa kiyaye bakinka. Har nake mai barkwanci nake cewa ni da nake cewa za a yi tuwo na mai na ni da kai zan aure ka, amma tukuicin aurenka shine zaka daina hawa live kana baɗala. Ya ce ya daina. Na ce to zo mu je WhatsApp mu waya. Ya sauka a live ɗin nan. Dama abin da nake so kenan, na yi nasara hana shi wannan abin a wannan lokacin. Kuma duk waɗanda suke live ɗin har suka riƙa shi min albarka, suka ya sauka daga live ɗin, bai hau live ɗin ba ya je shi. Ba ma mu yi magana a WhatsApp ba, na kwanta na yi bacci. Sai da asuba da na tashi sai nake gaya mun voice, ya ce yana yi na, na ce na gode, sai nake masa magana, which na yi postin voice ɗin, kuma ya ce ya gode. A rayuwa in mutum yana yin abin da ba sa da kyau, kai ba wai wayanka ba ne ko wani abu naka da Allah ya Ya bai jarabce ka ba da haka, sai a haɗu a yi wa mutum addu'a. Yau ɗan gidan su wai America ne yake yi, gobe zai iya yiwuwa ɗan gidanku ne, jibi ɗan gidansu ne, haka haka rayuwa. Shikenan ba za mu zauna wai a arewa wai mu yi wa ɗan uwanmu wai ɗan arewa wai musulmi ba wai fatan alkhairi. Ɗan arewa shine enemy ɗin ɗan arewa. Yanzu har menene aka faɗa a nan da za a ringa rubuta caption ana min ƙazafi, ana min ƙaharu, ana ce min wai na ce ni ɗan lesbian ce. Ɗan lesbian dama yana zama bayi da ko sisi. Ai ɗan lesbian wallahi ya bawa in dai kuɗi ne da abin duniya ya ba sa baya. Mu kwa nema muke yi da gumanmu muna shan wahala. Amma kuna da wani abu, wallahi kuna da wata ɗabi'a na munafurci da kafirci. Wallahi nan nan kun kafirta mutum da yake fasikai ne ku, sai ku juya wa mutum zance sai ku kai shi wuta. Kai, kun yi asara wallahi, wallahi masu ɗabi'an nan kun yi asara. Wai American ma ya fi ku so 100,000. Ai ba haka Annabi ya ce ka yi wa mutum faɗa ba. In ka tashi ka ja shi gefe kai da shi ka yi mai faɗa da kakkausan murya. Ni na haifi wai America da zan je in hau kan shi ina mai masifa? Dole in bi shi a hankali saboda ya tsaya ya saurare ni, ba wa'azi irin naku ba. Haba, wannan munafurci ne wallahi tallahi. Abin da ya sa na fito na yi bayanin nan saboda masoyana ba su ji daɗi ba. Shi maƙiyinka ko me za ka yi, ka yi shi ne don Allah. Na yi shi ne don Allah. Na yi shi ne saboda addini na ya gyaru ba don wani ba. Wanda kuma ya gan shi a baibai ya je ya ta ɗaukansa a baibai, ni bai dame ni ba. Dama akwai mutumin arziki a arewa? Ai yanzu generation ɗin da yake tasowa a arewa akwai tarbiyya ne? A arewa ne kaɗai zaka zo ka yi abu, babba zai yi abu, yaro ɗan cikin shi ya tsaya ya zage shi ya mai zagen tsaman nama. To ina tarbiyyar take? Allah dai ya kyauta.